أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. A ci gaba da wannan darasi na itiqadin aƙidarmu daga bakinmu, kamar yadda a zama na wancan sati muka kawo aƙidar Shi'a, ko kuma aƙida wacce duk gaba ɗayan 'yan Shi'a suka gino a kai, wacce ta shafi siffofi na Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma zatin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. To yanzu a wannan darasi na yau, insha Allahu, za mu fara shiga ne bahasi a dai cikin wannan silsila na darussa na game da ɓangaren da muke kai yanzu na sanin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda malamin Ayatullahi Al'uzma Nasir Makarim Shirazi a cikin wannan littafi nasa Itiqadimo ya fara da Khudashinosi, wato sanin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. To har yanzu a wannan ɓangare na Khudashinosi, sanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna cikin ɓangaren wannan ɓangare na sanin Ubangiji da kuma siffofin shi da abin da yake da alaka da sanin Subhanahu wa Ta'ala. To a cikin bayanin da ya gabata wancan lokaci, kamar da na yi mana bayani, mun yi zance ne akan siffofi da zatin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kuma ji kuma mun ga irin yadda malamin ya mana bayani dangane da itikadin Shi'a. To wannan ɓangare shine cewa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ba jiki ba ne, sannan kuma har abada Allah Subhanahu wa Ta'ala ba za a gan shi ba da idanuwa. Wannan shine basin da za mu fara yanzu insha Allah. A cikin wannan darasi malamin yake cewa u jisnist, wato shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ba jiki ba ne, wa hargiz dide nami shabad, kuma har abada ba za a taɓa ganinsa ba Subhanahu wa Ta'ala. Malam ya ci gaba da cewa mo mu'taqidim, wato mu 'yan Shi'a mun ƙudirce cewa aƙidar mu ce da muka gino a kai cewa Khudavand hargiz bo cheshm dide nami shabad, Allah Subhanahu wa Ta'ala har abada ba za a gan shi da ido ba. Cero ke ru'uyat bo cheshm be ma'ani jism budan wa makan wa mahal wa rang wa shekl wa jihad doshtan ast. Domin kuwa duk abin da zai kai ga cewa za a gani, wato gani wanda za a gani da ido, to ma'anarsa shine cewa abin nan da za a gani da ido yana da jiki kenan, kuma yana da wani guri da yake wannan jikin ya samu wani guri kenan, akwai wani guri da yake, kuma yana da wani mahalli, yana da wata kala, yana da wani shakali kenan, sannan kuma akwai wata jiha da za a iya nunawa. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da yake tabbatar da abin da za a iya kallonsa. Yanzu kace da ni za ka iya gani na wani abu, misali ka kalli wannan kujera ko ka kalli wannan microphone ɗin, to fi ma labudda za ka cewa microphone ɗin nan yana wani ɓangare ne na hannun dama na, gashi na da kala kaza, ko kuma kujerar nan tana ɓangare ta guri kaza, tana bayana, tana da kala iri kaza. To duk wannan yana daga cikin alamu na cewa abin da za a iya ganin sa da ido to yana ɗauke da waɗannan siffofi, ma'anarsa kenan yana ɗauke da siffofi wanda za ka iya nuna shi, ko kuma yana ɗauke da wasu kala, ko yana ɗauke da wasu abubuwa da za ka iya cewa guri wanda yake a gurin da wani irin yanayi wanda za ka iya tabbatar da cewa ka gan shi. Wa in ha waɗannan abubuwa da muka ambata, guri da mahalli da kala da wani shakali da mutum zai ɗauka da wani guri da zaka iya cewa ga wani ɓangare da abu yake, to duk wannan wa in ha hame Sifatin makhluqat ast. Waɗannan gaba ɗaya siffofin ababen halitta ne, siffofi ne na ababen halitta irin mu da aka halicce mu. Wa khudawan bartar azuna ke sifati makhluqat dashta boshad. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ɗaukaka, ya ɗaukaka a ce yana da siffofi irin kwatankwacin siffofin ababen halitta. Saboda haka wannan aƙidar mu mu 'yan Shi'a cewa babu yadda za ka yi ka ɗauko siffofin da ababen halitta suke da su ka ɗora wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan ya saba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka gabarin dukkan wata siffa ta makhluqat, ababen halitta. Mu da muke ma ababen halitta muna ɗauke da wannan siffofi, to Ubangiji ba shi da su. Banabar'in, saboda haka a bisa wannan wato abin da muka faɗa, banabar'in itiqad bi ru'yati khudawand, saboda haka itiqadin da mutum zai ƙudirce cewa za a ga Allah subhanahu wata'ala yak nau'i aludagi be shirka ast, wani nau'i ne na cakuɗuwa da mutum ya yi da shirka, wani nau'i ne na cakuɗuwa da za ka yi da shirka in har kace da Allah za a ga Allah subhanahu wata'ala da ido. Domin ganinsa da kake nufi da za a gan shi da ido, fi ma labudda kenan ka ba shi wani jiha, ka ba shi makani, ka ba shi wani irin sura kenan da wani shakali, wanda wannan duk siffofi ne na ababen halitta. Shi ko Allah subhanahu ta'ala ba abun halitta ba ne. Kuma Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan al'amari ma idan muka duba Suratul An'am aya ta 103, abinda Allah yake cewa shine la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ubangiji subhanahu ta'ala, la tudrikul absar, dukkan wasu idanuwa ba sa riskansa Allah subhanahu ta'ala, ba wani ido da zai riske shi ya gan shi kenan. Wa huwa yudrikul absara, Allah subhanahu ta'ala shine mai kallon dukkan wasu idanuwa, amma ba wani ido da yake kallonsa shi subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-latiful khabir, Allah subhanahu wa ta'ala shi mai yawan yafiya ne, shi masani. Saboda haka babu abin da za ka iya cewa shi za a iya kallonsa, ba a kallonsa. Gashi ya faɗa shi da kansa a cikin Alkur'ani, gashi ga ayan da ya faɗa, la tudrikul absaru, dukkan absar, in ka ce absar wasu abubuwa na ido, to Allah ba za a riske shi da su ba. Malamin ya ci gaba cewa bai hamin dalil, saboda wannan dalil da aka ambata, hingami ke bahane juya ne bani Isra'il az Musa alayhi salam taqazai ru'yati khuda kardand wa guftan. Saboda wannan dalilin ne a lokacin da waɗansu masu neman wasu farsoshi suna neman wasu dama daban, suna neman su kafa wata hujja ta daban, sai suka daga cikin bani Isra'ila waɗannan da suke tare da Annabi Musa alaihi salam, a wannan lokaci da suke son su guje wa haƙiƙa, suna son su guje wa abin da suka tabbatar gaskiya ne, sai suke cewa da Musa alaihi salam su suna so ne ya nuna musu Ubangiji su gan shi da ido. Haka suka ce, suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Haka suka ce, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yin imani da kai ba hatta nara Allah jaharatan. Haka suke nema, su suna neman wasu sun ga Allah subhanahu wa ta'ala da idonsu sannan za su imani da shi. To shi a wannan abun babu wani abu da yake nunawa illa cewa suna nema ne Musa ya je ɗauko musu ko kuma ya nuna musu gurin da za su je su ga Allah ɗin. Haka suke so su nuna. To Musa anharo be kuhe tur board wata ƙaza anharo tekrar namud. Annabi Musa alaihi salam sai ya ɗauke su ya tafi da su wajen wannan tsauni na Tur. Da ya je da su sai ya maimaita wannan abun da suke nema na cewa suna so su ga Allah subhanahu ta'ala. To ana cikin irin wannan da ya ɗebe su ci to ku biyo ni, suka tafi tare da shi, su bani Isra'ila suna tare da Annabi Musa, ya tafi da su har wani tsauni na Tur. Da suka je daidai wannan tsaunin sai ya maimaita ya ce to Allah Ubangiji ga abin da suke so, suna son a ce sun ganka ne. Sai wannan amsa ta zo daga Allah subhanahu ta'ala, wa azsuwe khudawan cinin fasukh shanid. Sai ga wani amsa ya zo daga Allah subhanahu Wa ta'ala zuwa ga Annabi Musa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala mai yake cewa lan tarani walakin انظر ila aljabal fa in istaqarra makana فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Allah subhanahu wa ta'ala ga abin da ya ba wa Musa amsa, yake cewa lan tarani, lan tarani. Lan a cikin al'amarin larabci yana nufin never, never, kwata-kwata, har abada. Lan tarani, ba za ka taɓa ganina ba. Sai ya ce to amma ka duba wani abu, walakin zur ilal jabali, amma ka duba, ka yi duba zuwa ga wannan tsauni din, kalli wannan tsauni, fa in istaqarra makanahu, matukan wannan tsauni din ya kasance yana nan a matsayinsa na tsauni kamar yadda yake, fa sawfa tarani, saboda haka da sannu zaka gani. In dai wannan tsaunin ya tsaya inda yake, to da sannu zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, yayin da Allah subhanahu ta'ala yayi tajalli akan wannan dutse din, ja'alahu dakka, sai gashi ya sanya shi yayi daidai, ya rugurguje, yayi daidai da ƙasa. Dutse fa, tsauni fa, tsauni mai tsawo da Allah ya tajalli a kansa, shikenan sai dutsen ya kasa tahammul, ya zama ya yi rugurugu, ya rududduge, ya zama kamar ƙasa a gurin. Wa kharra Musa sa'iqa, wannan abu na faruwa, Musa, Annabi Musa alaihi salam sai ya faɗi sumamme. Falamma afaqa, a yayin da ya dawo cikin hayyacinsa, qala, me yake cewa? Sai ya ce subhanak. Magana ta farko da Annabi Musa ya faɗa, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba za a iya ganin ka ba, na yadda, na tabbatar ba za a iya kallon ka ba ya rabbal alamin. Subhanak, abu na farko da Annabi Musa ya faɗa, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, ba za a iya kallon ka ba. Saboda haka sai yake cewa tubtu ilaika, ni Musa na tuba zuwa gare ka, na dawo zuwa gare ka, ba zan sake neman cewa sai na ganka ba, lalle na yadda cewa ba za a ganka ba. Wa ana ni awwalul mu'minin, ni ne na farko daga cikin wanda suka imani da kai ya Allah subhanahu wata'ala. To wannan ga aya ƙurur, wannan aya ɗin ita kanta ta tabbatar mana da wannan abu. Wannan aya ta zo a cikin Suratul A'raf, aya ta 143, ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya bar. Saboda haka kenan wannan dalilin muke sake kafawa da shi da kuma wa'ancan ayoyi da suka gabata na cewa mu 'yan Shi'a ba mu taɓa yadda za a ga Allah subhanahu wata'ala ba, ba za a gan shi ba, saɓanin waɗansu daga cikin musulmai, 'yan uwan musulmai da suke cewa za a ga Allah subhanahu wata'ala. Wani lokacin suke cewa za a gan shi, amma ko da ke su ɗin ma ba sa cewa a duniya, wani lokacin sai su ce za a gan shi a ranar kiyama, za a ga Allah subhanahu wata'ala, saboda wasu ayoyi da suke kafa hujja da ita, wanda waɗannan ayoyi suna da ma'anoninsu daban, tunda ba tafsiri muke ba, ba za mu shige su ba. Wasu ayoyi ne wanda suna da ma'anoninsu daban, amma sai suke cewa wai ai ma'anarsa kenan cewa za a iya ganin Allah subhanahu ta'ala. To alayi hal, wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake tabbatar mana cewa Allah ba za a gan shi ba. Malamin yake cewa wa bo'in jaryan do, saboda wannan abin da ya faru, thabit shude, thabit shud ke khudawand hargiz qabil ru'yat nist. Saboda wannan abu da ya faru ya tabbata, an tabbatar da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala har abada ba za a gan shi ba, ba za a gan shi ba.
Wannan shine daga cikin aƙidan mu 'yan Shi'a. Ba za a ga Allah subhanahu ta'ala ba a duniya, ba za a gan shi ba, haka ma a ranar kiyama ba za a gan shi ba. Aƙidan mu kenan mu 'yan Shi'a.